Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. ‘Yan uwana al'ummar musulmi, musamman ma mabiyanmu da ke bibiya na akan shafina na TikTok, Abdulrahman Sidi Journalist RTN. Ina muku fata alkhairi, ina fatan Ubangiji Allah shi muna yadda muke so, Ubangiji ya bar mu tare kuma ya tabbatar muna alkhairi. ‘Yan uwana, abin da nake so na tunatar muna da shi shine, idan ba ku manta ba, a makon da ya gabata ne shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdulrahman Tchiani ya isar da wata wasiƙa zuwa ga 'yan majalisa na tuntuɓar juna cewa da CCR, wasiƙar da yasa 'yan majalisar suka yi gudanar da wani zama na gaggawa cewa da session extraordinaire domin yin fashin baki da tattaunawa da sauraron waɗanda ke da ruwa da tsaki kan wannan buƙatar ta shugaban ƙasa, su yi musu bahasi, su fayyace musu dalla-dalla kan muhimmanci ita wannan ganawar, wato wannan buƙatar da ke ƙarshen jagorancin babban magatakarda na gwamnati Muhammad Rufa'i Lawali, wanda shi ma ya cikakken bayani kan ita wannan buƙatar. Meye buƙatar? Ita ce mobilisation générale pour la défense de la patrie, wato wayar da kan al'umma kan muhimmancin tsaron ƙasa. Kowane ɗan ƙasa ya zamo tilas a gare shi ya ba da haɗin kai domin samar da zaman lahiya da wanzar da zaman lahiya da kare martaba ta wannan ƙasa ta mu ta Nijar daga makiya na gida da na waje. Ma'ana, wannan dokar, ko in ce ita wannan buƙatar, za ta ba da dama zuwa ga dukkanin wani ɗan ƙasa. Alal misali, yanzu ni ina kasancewa ɗan jarida ne da ke aiki a nan RTN, wace irin gudunmuwa ce zan badawa wajen kalamaina, wajen saƙonin da nake isar muku, na ganin cewa ban kawo wani saɓanin ra'ayi ko wani cece kuce ko kuma wani kace nace da zai iya tayar da fitina tsakanin al'umma? Wace irin gudunmuwa ce zan iya badawa a matsayina na ɗan jarida da ke aiki ƙarƙashin gwamnati, musamman ma a wannan kafa ta RTN? Ya kamata in yi na yadda zan kare mutuncin ƙasata, in kare mutuncina, in kuma kare mutuncin shugabannina da al'ummarmu. A matsayin ku kuma da ke bibiyar mu akan shafin TikTok, musamman ma masu amfani da TikTok, wace irin gudunmuwa ce zaka badawa wajen kare martaba ta wannan ƙasa ta mu ta Nijar? Alal misali, idan muka ga wani labari wanda ya ci karo da manufofi na tsarin ƙasar mu da ƙasashen IOS, musamman ma in ce ƙasar mu, ya zan yi in kare kaina wajen yada wannan bidiyon? Kai da ke kallo na ko kuma ke da ke kallo na, ya zaki ki kare duk wani bidiyon da zai ci karo da martabobi ko manufofi na wannan ƙasa ta mu ta Nijar? Duk wani bidiyo da wani sharri da wani mai son sharri cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar ya iso, ko da wasu kalamai ne, da in saurare su kuma da in tura su, da in yaɗa su kuma da in tura su. To haka ne ko akan WhatsApp, a Facebook, Instagram, TikTok da sauran duka wasu manhajoji da suke na sada zumunta ne na isar da sako, saboda yanzu komai ya koma akan shafukan sada zumunta. Ya za mu yi mu kare duk wani abu da zai iya kawo cece kuce, wasu kalamai da za su iya tunzura wasu al'umma su kawo tashi hankali? Saboda mu mun sani akwai da yawa daga cikin wasu 'yan ƙasa waɗanda tana iya wannan lokacin ba lalle ba ne su ji daɗi bisa kan waɗansu abubuwa, musamman ma waɗanda ke ƙasashen waje. Yana da kyau mu yi ƙoƙari mu yi amfani da damar da Allah ya ba mu, datan mu da muke sawa, ko in ce mega da muke sawa, kar mu kai ta ga banza, kan mu yi amfani da ita wajen yaɗa sharri, kada mu yi amfani da ita wajen kawo cece kuce tsakanin al'ummar mu. Idan wannan ƙasar tamu ta gyaru, za mu ji daɗi. Idan ta ɓace kuma, za mu yi kowa shiga cikin damuwa. Ku dibi ƙasashe, wasu ƙasashe maƙotanmu, ko in ce na duniya, waɗanda yau mutum da ƙasar shi bai da izinin zama ƙasar shi, bai da izinin zama garin shi. To mu ko muna fatan Allah Ubangiji ya tabbatar mana da alkhairi da haɗin kan da muke da shi tsakanin dukkanin al'umma na wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Ba mu fata abun da ke faruwa wasu ƙasashe shi zo cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Amma ha in mun so, ya za mu yi? Mu yi ƙoƙarin mu kare kanmu da yaɗa labarai irin na ƙar da kanzan kureje. Duk wani labari da zai kawo tashi hankali, mu kore kanmu da shi, mu kare kanmu da shi. Mu yi ƙoƙarin mu yaɗa alheri. Idan mun same ga mu san me ga itan tamu, wallahi ko wajen Allah madaukakin sarki sai ta kasance mana abun tambaya. Ya za ni na yaɗa labarin da ban da gaskiya akan shi ko ban da tabbaci akan shi? Ya zan yi in yaɗa labarin da ban da tabbaci akan shi? Yin biyayya ga shugabanni, bari in gaya muku, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce: "As-sam'u wa ta'a 'ala al-mar'i al-muslimi fima ahabbu wa kariha ma lam yu'mar bi ma'siya, fa idza umira bi ma'siyati fala sam'a wala ta'a illa an taraw kufran bawahan indakum fihi min Allahi burhana." Ji da biyayya zuwa ga duk wani kira da shugaban ƙasa ya yi wajibi ne a gare mu. Kenan kun gani, idan mun yi aiki da abin da shugaban ƙasa ya ce mu yi, za mu samu lada, kuma za mu samu lada koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saboda sunan shi ce.
Idan muka yi wannan, wallahi za mu tsira, za mu tsira da kawunanmu, za mu tsira da ƙasarmu. Allah Ubangiji ya tabbatar mu da alkhairi, ya dawo mana da alkhairi. Shugabannin Ubangiji ya kare su. Allah ya sa wannan saƙon idan na yi shi mutane za su fahimce ni da kunnen basira. Ina godiya saboda na ga tabbat mutane na fahimta kuma suna karuwa bisa ga abubuwan da muke yaɗawa. Ubangiji ya muna yadda muke so da ni da ku duka. Allah ya shiga mana salama, ya tabbatar mana alkhairi, kwanciyar hankali, arziki da wadata, ci gaba mai dorewa a cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar da ƙasashen duniya baki ɗaya. Ƴan uwanmu 'yan Najeriya, muna yi muku fatan alkhairi. Ƴan uwanmu na Burkina Faso, Mali da sauran ƙasashe, muna roƙon Ubangiji Allah shi muna yadda muke so, ya kare mu da duka abin da muke jin tsoro. Ubangiji ya ba mu alkhairai, ya ba mu zaman lafiya a cikin ƙasashenmu, ya tabbatar mana da alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna kira da kakkausar murya, muna kira da kakkausar murya, hukumar DSS na Najeriya ta yi gaggawar sakin Sheikh Sani Khalifa Zaria. Ta yi gaggawar sakin Sheikh Sani Khalifa Zaria. Wai mun ji labarin cewa wai saboda sojoji, a lokacin da sojoji suka yi yunkurin juyin mulki, wai sun buƙaci ya yi musu addu'a, wai har sun tura masa naira miliyan 2. Allah tsine wa miliyan 2 albarka. Wai miliyan 2 akan miliyan 2, saboda yayi addu'a, ko kuma in ce an nemi yayi addu'a. Ubangiji Allah, ni wallahi babu wanda suka ba mu haushi ma irin sojojin Najeriya nan. Wallahi babu wanda suka ba mu haushi ma irin sojojin da suka je suka nemi malamin nan, suka nemi ma ya musu addu'a, har suka tura masa miliyan 2. Ga mu nan available, ga mu nan muna ƙasa mai tsarki, ku yi mana magana ko ta DM mana. Na rantse da Allah, ni idan kuka yi min magana kuka ce min, "Ali, so muke mi ku mana addu'a, muna buƙatar miwa Najeriya mu sauke gwamnatin na miwa Tinubu juyin mulki, dan Allah muna buƙata ku yi," wallahi ni sai na ɗauki nauyin mutum 50 wanda ba mu, wallahi sai mun tattare mun koma harami da kwana. Wallahi harami za mu koma da kwana, ba mu da aiki in ban da sun rubuto muku addu'a a gaban ɗakin Allah. In ba rainin hankali ba, wato ku yanzu kun ma raina mana hankali. Yanzu tun lokacin da aka yi juyin mulki kuka dinga bincike, kuka dinga bincike, bayan an kama sojojin gaba ɗaya, sannan kuka dinga bi kuna bincike har sai da kuka gano iya account ɗin da aka yi amfani, har kuka gano wai an sa wai Sheikh Sani Khalifa Zaria naira miliyan 2, naira miliyan 2. Bawan Allah nan bai san hawa ba, bai san sauka ba, kawai shi dai an ce masa ayi addu'a, muna neman sa'a ko kuma muna neman addu'a, ba a ce mai ga abin da za a yi ba, an ce masa yi addu'a, amma kawai kuka zo kuka sa kuka da kuka sa aka kama sa. Me naira miliyan 2? Wato yanzu rayukan mu da ake bi ana kashewa tsakanin Neja, wanda shekaran jiya an kashe sama da mutum 30, irin su Katsina, irin su Zamfara, irin su waye, su da ake bi ake kashewa, duk ba ku yi irin wannan diddigin ba, sai akan juyin mulkin Tinubu ko? Sai akan juyin mulkin Tinubu, saboda ku wulakantattu ne, saboda ku tsinannu ne. Ai mu mun daɗe muna yin addu'a. Ai na rantse da Allah, kullum muka yi sallah sai mun yi addu'a, Ubangiji Allah kawo ƙarshen mulkin siyasa a arewacin Najeriya. Allah ya sa sojoji su karɓi mulkin Najeriya, sojojin ma na gaskiya, ba wai irin na ƙaryan ba. Wallahi kullum sai mun yi addu'a. Kuma wallahi sojojin nan da kun nemi shawarar mu ko, wallahi al'azim mu kaɗai ba ma buƙatan ko silan ku, ko sile ba ma buƙata ku ba mu, wallahi sai mun muku addu'a in dai akan wannan shegiyar siyasa ce wadda ba abin da take tsinana mana, bata bar mun zauna lafiya ba, bata bar mun zauna lafiya ba, bata kawo mana kwanciyar hankali ba, babu tsaro, babu komai, komai ya riga ya lalace. Amma yanzu saboda an yi yunkurin yi muku juyin mulki, gashi ku ne har kuka bi diddigi, kuka bi diddigi, kuka gano waɗanda ma aka yi yunkuri ko kuma aka yi alaka da su, sai da kuka kama su. Wato ran ɗan arewa ba komai ba ne, mulkin ku ne komai. Ran ɗan arewa ba komai ba ne, mulkin ku ne komai. In dai za a kashe 'yan arewa ga baki ɗaya, za a kashe, babu ruwanku. Amma dalilin juyin mulki gashi na har kun bi diddigin cewa wai gashi, na rantse sai mun muku addu'a an yi juyin mulki. Ba mu da aiki kullum in ban da yi muku addu'a Ubangiji Allah hamɓarar da wannan mulkin siyasan. Ba mu da buri yanzu a rayuwar mu illa iyaka mu ji an ce yau ba a siyasa a Najeriya, sojoji ne adalai sai karɓi mulkin Najeriya, ba wa'annan mulkin zaluncin ba. Mu siya mulkin siyasa ba abin da yauki, babu wani abin da za mu tuno mu 'yan arewacin Najeriya mai alfahari da mulkin siyasar Najeriya, babu wannan. Wallahi kullum a cikin bakin ciki muke, kuma a cikin addu'a muke, Allah ya kawo mana ƙarshen shi, Allah ya kawo mana jajirtattun sojoji waɗanda za su yi mana clearing ɗin arewacin Najeriya da Najeriya gabaki ɗaya, ba wai mulkin siyasa ba. Ka ji da kyau Tinubu, mu ba ma maka addu'an Ubangiji Allah ya barka akan mulkin nan. Mu addu'ar mu kullum muka yi sallah, Ubangiji Allah ya kawo sojojin da za su hamɓarar da kai. Allah ya kawo sojojin da za su hamɓarar da kai. Kuma wallahi sojojin nan da sun nemi shawarar mu ko, wallahi ni sai na ɗauki sama da mutum 50, sama da mutum 50, wallahi mun koma harami in ban da yi muku addu'a Ubangiji Allah ya ba ku nasara akan abin da kuka yi niyya. Wallahi ba mu buƙatar kusuran ku. Amma kawai ku je ku samu dattijo Ku ce masa yi muku addu'a, gashi ne yanzu kun jawo masa Allah kai. Wai har na ji wai munafukan malamai wayanda ba sa son arewa, ba sa son ci gaban arewa, wayanda ba arewan ce a ransu ba, wayanda sun fi ƙaunar ajihunsu, in dai za a ba su to sun yadda a kashe kowa. Wai har sun zo suna cewa wai an ba shi kuɗi, wai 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 kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A haka za mu fita a cikin masifar da muke? A haka za mu fita a cikin masifar da muke? A haka za mu fita a cikin masifar da muke? Ba ku da aiki yanzu ku, dan girman Allah, a zaunar da ku a ce yau za a yi juyin mulki a ba sojoji akan wannan mulkin siyasa, ba abun ku ɗaura gindi ba ne, ba abun idan an yi juyin mulki ba ne ku fito ku ce muna bayan gwamnati kamar yadda 'yan wasu ƙasashen suka fito, talakawan ƙasashen suka fito. Amma yau kana cikin wahala, danginka suna cikin wahala, garinku yana cikin wahala, 'yan uwanka suna cikin wahala, amma wai kana jin daɗin wai irin wannan mulkin siyasan. Wallahi Allah ya kama ku, Allah tsine muku munafukan malamai. Na rantse da girman Allah. Kuma wallahi addu'a yanzu muka fara, yanzu muka fara. Ba dai kun yi setup din kun kama wa'ancan ba, wallahi mun yi ta addu'a kenan sai Allah ya kawo mana jajirtattun sojojin da za su ƙwace mulki. Na tabbatar da cewa idan za a yi mulki shekara 100 ana irin wannan mulkin siyasa na mulkin Tinubu, wallahi ba maganar sauƙi a arewacin Najeriya ko a Najeriya gabaki ɗaya, sai abin da ya ci gaba. Kamar yadda yanzu babu abin da ya rage sai abin da ya ci gaba. Ga masifar rayuwa, ga tsadar rayuwa, ga wani haraji da aka kirbaba mana, ga 'yan ta'adda yanzu kawai wutan don suke yi ta ko ta ina. Ku zo ku kawo mana mulkin siyasa, ku yi tunanin cewa za mu so mulkin siyasa? Wai kuma har kaga wasu wai suna jin daɗi, wai suna cewa wai gwara mulkin siyasa. Ai mu kullun a cikin addu'a muke, Allah ka mana ƙarshen wannan mulkin zaluncin naku, Allah ka mana ƙarshen ku. Kuma wallahi wannan sojojin mu kun cuce mu wallahi. Wallahi da kun bi mu ko ta DM ne, ko ta DM ne kuka bi ni, wallahi alazim ni zan riƙe muku sirrin ku, kuma zan sa a yi muku addu'a, kuma za mu tattara mu koma ɗakin Allah mu je mu gaya masa, mu kwana mini muna gaya masa dan ubanku, kuma wallahi sai Allah ya karɓa. Kuma yanzu ma ba za mu daina ba, kuma za mu ci gaba da yi. Allah ya sa mu dace, mu zuba.